Gashi. A yau ne dai aka shiga rana ta uku a zanga-zangar da ake yi a sassan Najeriya, wato dai kamar daga jihar Kano, Lagos, Abuja, Kaduna, Ekiti, Abakaliki da su sauran dai jihohi da dama na Najeriya. Masu saurare, wasu rahotanni sun bayyana cewa wata fa cibiyar bincike ta bayyana cewa za a fara bincikar 'yan sandan da suka harbe masu yin zanga-zanga da dama. Yayin da masu saurare, a yau nan a jihar Kano, bayan da aka saka kafiyu, matasan jihar Kano sun ce tabbas su ko da za su mutu to tabbas sai sun fito sai sun yi zanga-zanga. Yayin da aka zalika ma duk da cewa a jiya jihar Kano ɗin an sa kafiyu, amma fa wasu daga cikin jihar Kano 'yan wannan fa unguwan nan ta Ɗorayi sun fito sun yi wato dai fa sare-sare da kuma dai fa fashe-fashe da ƙone-ƙone, duk da cewa an sa kafiyu a jiyan. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu a halin yanzu domin ganin yadda ta kaya da masu saurare a cikin wannan labaran namu na yanzu. Domin masu saurare jin fa yadda a halin yanzu wasu kalar hukumomi sun bayyana cewa za a fara yin bincike akan 'yan sandan da suka kashe masu zanga-zanga a jiya. Masu saurare, amma gabanin za mu so fa yadda kasance wannan shine fa kenan. Farko za ku tashi na mai albarka da kuma subscribing wannan mana alama kana sanarwa kamar haka domin sauraron labaran daga halin yanzu. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin. Yau ɗin nan aka cika kwana uku da fara yin zanga-zangar lumana a ƙasar Najeriya, musamman ma jihar Kano da Lagos. Nan ɗin ne fa abin ya fi tsamari da kuma ɗaukan hankali. Yayin da dai yawanci wasu daga cikin al'ummar Najeriya da ma kewayen Najeriya da ma dai sassan duniya, yayin da ana can ana ta kallon wannan zanga-zangar da ke ta faman yi. Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kalar zanga-zangar da 'yan Kano suka yi da kuma dai duka ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya, musamman mata jihar Kano. Bola Ahmed Tinubu dai ya yi zafin martani game da wannan zanga-zanga, sansan ba ta dace ba. Yau ɗin nan dai a jihar Kano ana samun an ɗan faffata 'yan ƙananan kasuwa da kuma dai fa shaguna, amma sai dai fa masu saurare, halin yanzu fa kayan abinci da ƙoƙarin ƙarewa a wato dai sassan Najeriya, musamman ma idan a ce mutum shi talaka ne mai faɗan ƙaramin ƙarfi wanda sai ya fita zai nemo abin da za a ci. Tabbas masu saurare, a halin yanzu fa kayan abinci sun fara yin ƙaranci a Najeriya. Allah ya kawo mana ɗauki da gaggawa. A jihar nan kuma ta dai Kano ɗin dai masu saurare, haka zalika dai za ku ji yadda a jiya da masu saurare yadda dai fa a shekaran jiya aka wato dai kashe fararen hula da dama da kuma dai fa hallaka wato dai su ma jami'an tsaron wasu daga cikin 'yan kaɗan ɗin nasu. Wasu daga cikin 'yan zanga-zanga sun bayyana cewa su fa abin da ba su haushi ba wai fa wato dai hallaka mutane da aka yi ba, wato dai da hakan wato dai duk da dai cewa an hallaka jami'an tsaro, amma tabbas jami'an tsaro sun fi yi wa fararen hula illa a wannan zanga-zangar da aka yi ta jihar Kano. Masu saurare, kada ku nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, amma har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ya ƙi fito ya magana game da abin da ke faruwa a zanga-zangar ta lumana. Shin masu saurare, amma dai wasu sun ce Bola Tinubu ya karya farashin shinkafa, amma har yanzu shinkafa ba ta sauko ba. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara da ku a cikin labaran namu na yamma. Mu huta lafiya. Canji kan da Allah mai kowa mai komai, mahuta lahiya.